أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wasu tambayoyi ne guda biyu da wasu bayan Allah suka yi min, kuma na ga ya kamata mu dan ba su amsa daidai gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu. A tambaya ta farko dai yana tambaya ne dangane da mata ce iyayenta suka biya mata ko babanta ya biya mata aikin hajji, to kuma mijinta sai ya ce mata ba za ta je ba, balma ya nuna cewa idan ta tafi to a ainihin wato bakin aurenta. To shine suke tambaya menene hukuncin wannan, shin wa za ta yi wa biyayya, babanta za ta yi wa biyayya ko kuma a'a za ta yi biyayya ne ga ainihin wato za ta yi biyayya ne ga ainihin wato mijinta. To na farko dai abin da ya kamata kowanne musulmi ya sani shine shi aure lokacin mace dai tana gidansu kafin a aurar da ita, ba wanda yake da cikakken iko da ita sama da iyayenta da suka haife ta, babanta ko mahaifiyarta ko kuma danginta, yan uwa, iyaye, baffanu da kawunai. Waɗannan su ne suke da cikakken iko a kanta, wanda babu dama a mu'amalanci wannan mata ko ta wacce mu'amala ce ba tare da izininsu ba. Shi ya sa ma a cikin magana aurensu Allah ya ce fanki huhunna bi izni ahlihinna, wato ku aure su da ainihin wato izinin ahalinsu, wato iyalansu. Kuma ƙa'ida ce ga kowace mace ta yi wa mijinta, ta yi wa mahaifinta biyayya a lokacin da take gidansa, ba ta tafi gidan ainihin wato miji ba. Wannan ƙa'ida ne, dole ne a ainihin wato ta yi masa biyayya. Amma yana da kyau mu gane cewa daga lokacin kuma da mace ta bar gidan babanta ta tafi gidan miji, to anan kuma babu wanda yake da cikakken iko a kanta na ya saka ta ko ya hana ta ko ya bari ko ta bari ko kuma ta yi face ainihin wato mijinta. A ƙarƙashin wannan, duk inda za ta tafi sai da izinin mijinta. Wannan kwa gari ko da Saudiya ne, kaga dai shine gari mafi tsarki a gurin mu musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya, shine garin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato dasa ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamina fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Nassi ya nuna kan cewa guri mafi daraja da kima da martaba saboda kasancewar masallacin Ka'aba yana gurin shine garin Makkatul Mukarrama, zada Allahu takriman wa tashrifan wa ta'zima. To sannan ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la tusafirul mar'a a fawqa thalathin illa wa ma'aha dhi mahrami, wato kada mace ta yadda ta yi tafiyar da ta wuce kwana uku, ta yi tafiyar da ta wuce kwana uku fa tare da tana tare da ma'abocin haramci ta tare da ita ba, zai maharami wato muharrami, wanda wannan muharram ya fara tun daga ubanta da ya haife ta, yayanta wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko suke uwa ɗaya uba ɗaya, ƙaninta, baffanta, kawunta da dai shauransu. Sannan kuma mu dawo kan maganar ainihin wato mijinta. To sannan wasu lokuta abin da ke jawowa kake ga irin waɗannan abubuwan suna faruwa, a wasu lokuta da yawa za ka samu cewa ƙima ce da martabar su mazajen iyayen ba sa ba su. Za ka samu yanzu haka mai wannan tambayar, ba na ce haka ta faru ba, amma muna tsammani muna kuma tunanin irin hakan takan faru domin sun faru a wasu gurare da yawa. Za a ga cewa sau da yawa miji iyaye ba sa ɗaukarsa a bakin komai, ko dai ya zamto saboda wasu ɗan saɓani da suka ɗan samu a baya da ita matar, wannan ya sa ba sa kimanta shi, ba sa ɗaukarsa da daraja, ko kuma ya zamanto saboda yadda wasu mata idan sun je gidajensu ko gidajen iyayensu wato suke aibanta mazajen, ba sa gaya musu maganganu masu daɗi akan mazajen.
Wannan ta sa su iyayen ba sa ɗaukar waɗannan mazajen da kima. Za ka ga abu zai faru a family, maimakon a ainihin wato nemi mijin a sanar da shi cewa ga abu na faruwa, muna neman alfarmarka, ka bar wance ta zo ta, ko ka ba wa wance dama ta zo. Wallahi a wasu lokuta da yawa sai ka ga kan cewa ainihin wato bai ma san abin ya faru ba, sai dai ya ji a bakin matar ko wani a makamancin haka. Yanzu za ka samu an biya mata wannan hajjin ko wani abu makamancin haka, idan ba Allah ne kiyaye ba, wallahi ƙarshen ta zaka samu mijin ma bai sani ba, sai daga baya ne ake ainihin wato za a sanar da shi. Na ga mutumin da ya yi min complain akan cewa matarsa da ita da mahaifiyarta da 'yan uwanta sun yi fafutukar nema mata admission, har an samu admission ɗin, har tana ƙoƙarin tafiya registration, amma mijinta yana cikin gidan bai sani ba. Wannan irin abu ne? Yana da kyau mu sani mu ba arna ba ne, mu musulmi ne, kuma musulunci yana da ƙa'ida na zamantakewa, ko ma wacce irin zamantakewa ne. So ka sani a matsayinka na uba, kuma ki sani a matsayinki na uwa, wannan haƙƙin na shigar mace da fitatta, kaiwarta da komowarta, wallahi ko mutum ya ƙi Allah ya san cewa ba haƙƙinsa ba ne. Wannan haƙƙi ne namiji, shi ya kamata ya ba da dama ko ya hana. Kuma kamar yadda muka faɗa, ko da kuwa inda za ta je ɗin nan guri ne mafi tsarki a duniya, wallahi summa tallahi idan mijinta bai amince ba, tana sa kafa ta fita, wallahi Allah sai ya tsine mata albarka. Wannan dole ne mu san da wannan, kuma dole ne mu san da wannan ka'idar. So saboda haka iyaye ku ji tsoron Allah, ku dinga mutunta mazajen ƴaƴanku, ku dinga ɗaukar su da kima. Wala Allah wata matar ma mijinta na zama da ita ya mutunta ta, wallahi sakamakon kai ubanta kana bawa mai gidanta kima, ma'ana kana bawa mijinta kima, ke uwar kina mutunta shi, wannan zai sa wallahi koda tana da wasu halaye ko wasu ɗabi'u ko wasu yanayi marasa kyau na rashin mutunci, wallahi za ka ga ya iya haƙuri ya zauna da ita saboda mutuncin babanta nan ko mahaifiyarta nan ko kuma ƴan uwanta nan da suke mutunta shi. Amma sai kaga kan cewa sau da yawa iyaye ba sa ganin wannan a matsayin wani abu wanda yake mai ainihin wato daraja. Ina so ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mastafadal mu'minu ba'da taqwallahi, mumini bai amfana da komai ba bayan jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala sama da a ce ya samu ainihin wato matar arziki, mata ta gari. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa cikin ruwaya ingantacciya cewa man razaqahu Allahu imra'atan saliha, wanda Allah ya azurta shi da matar arziki, faqad a'anahu ala shatri dinihi. Annabi ya ce wallahi Allah ya taimake shi ya ba shi rabin addininsa, falyattaqillaha fi shatril baqi, da haka ya ji tsoron Allah a cikin sauran rabin. To kaga idan har mace wannan matsayin take da shi a gurin miji, wannan shine kimarta, wannan shine darajarta, wannan shine martabar abin da take kai. To dan me yasa zaka ga ana harkar auratayya amma babu kimantawa, babu mutuntawa a ciki? Saboda haka muna ba da shawara wa wani wannan tambaya cewa wane ne wanda ya kamata a biyayya? A zahirin magana ta gaskiya, mijinta ya kamata ta yi biyayya, dole ma, ba wai ya kamata ba. Lalle idan bai amince ba, baya halatta gare ta ta tafi wannan guri. Kuma idan ta tafi da wannan magana da ya ce in ta tafi a bakin aurenta, domin a tambayar ya ce idan ta tafi to a bakin aurenta, wallahi in ta kuskura ta tafi lalle aurenta ya mutu. Wannan shine gaskiyar magana, domin aure yana mutuwa da irin wannan sharaɗin da miji zai gindaya wa mace. In dai ya gindaya kuma ta ƙetara, to wallahi aure ya mutu, sai dai a zo a sake sabon lale. In akwai sauran wata igiya tsakaninsu, to sai a zo a sake wato ainihin wato ƙara ƙullawa. In kuma babu wata igiya, to shikenan sai ya zama fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Wato in har ya riga ya sake ta saki na uku, to bai halatta gare shi ya sake dawo da ita gidansa, kuma bai halatta gare ta ta sake dawowa gidansa hatta tankiha zawjan ghayrahu, har sai ta ainihin wato auri wani miji daban. Kuma aure ba na ɗanɗano ko aure na kisan wuta ko aure na ainihin wato wata local arrangement ba, aure sahihi ingantacce wanda aka yarda aka yi shi, ta yi da niyyar zama har abada, sai tsautsayi ya faru suka rabu, to sai ta dawo gurin wancan mijin. Amma in ba haka ba, to duk wata dabara da za a yi wa Allah, Allah ya halicce ka, shi ya sama kwakwalwar da za ka yi dabara, don haka ya fi ka sanin me kake yi, ya fi ka sanin me za ka yi.
Wannan shine a taƙaice amsar wannan tambaya. Da ni da ku, Allah ya muku albarka, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ba mu ikon da'a da biyayya ga dokokin Allah. Akwai tambaya ta gaba za ta zo kuma daga baya insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.